Shin kun san manyan mutanen da suka mutu a jihar Kano a cikin satin nan kuwa?
Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
A yayin da gwamnatin jihar Kano ke ci gaba da musanta mutuwar jama'ar jihar, mazauna birnin na zaune a cikin tsoro ne don kuwa ana ci gaba da birne gawawwaki ba kamar yadda aka saba ba. Bayan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an binne mutum 150 a cikin kwanaki 3 kacal, gwamnatin jihar ta fito ta musanta zargin. Amma kuma mazauna garin suna ci gaba da fuskantar irin wannan mutuwar ta binne gawawwaki ba kamar yadda aka saba ba. Wasu mazauna garin da suka zanta da jaridar Daily Trust sun ce an samu sauƙi akan hakan, amma fa ana ci gaba da sallar jana'iza ta mutane masu tarin yawa waɗanda cutar zazzaɓin cizon sauro da typhoid ya kashe. A yankin Zangon Bare-Bari kaɗai an gano cewa aƙalla mutum 15 ne suka rasu tsakanin ranar Laraba da Juma'a. Haka zalika, wani mai tsaron makabartar Ɗandolo ya sanar da jaridar Daily Trust cewa yana da tabbacin cewa yawan mace-macen da ake yi ƙaruwa yake ba raguwa ba. Tsakanin Laraba da Alhamis mun binne aƙalla gawawwaki 67, a cewar tasa. Kamar yadda wasu iyalai suka bayyana, sakamakon ɓarkewar annobar coronavirus a jihar, 'yan uwansu ba su iya zuwa asibiti don a duba lafiyarsu, wanda hakan ke zama sanadin mutuwarsu. Daily Trust ta gano cewa manyan asibitocin jihar da suka hada da asibitin Malam Aminu Kano sun dakatar da ayyukansu saboda samun damar karkata kan annobar. Mustapha Muhammad Zakari mazaunin kwatas ɗin Gwammaja ne da ke ƙaramar hukumar Dala wanda ya rasa mahaifiyarsa a kwanakin nan. Ya ce mahaifiyar tasa ta kasance da ciwon siga, amma ta rasu ne bayan asibitin ƙashi da ke Dala sun ƙi karɓar ta. Na kusan shekara ɗaya mahaifiyata na fama da ciwon siga kuma tana zuwa asibitin kuɗi ne. Sakamakon ɓarkewar annobar coronavirus a jihar nan, asibitin ya rufe tare da daina aiki. Bayan tashin ciwonta ne muka garzaya asibitin ƙashi da ke Dala, amma sai suka ƙi karɓar ta.